إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحديث هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan safiya ta ranar Laraba 19 ga watan Ramadan. Hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda ya daidai da 19 ga watan uku shekara ta 2025. Mun haɗu a farfajiyar wannan makaranta na Alfaruk Islamic Academy da ke nan unguwar Dosa cikin garin Kaduna domin ci gaba da tafsiri da kuma karatun littafinmu na Umdatul Mar'a. Duba da uzuri da ya dabaibaye ni, lokaci ya ƙure, za mu ɗauki littafin ne a yau insha Allah ta'ala, gobe sai mu ci gaba da tafsirin tare da littafi insha Allah. Kafin nan ga tambayoyi da ka rubuto wasu daga ciki. Wannan tana cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuhu. Allah ya ƙara ma malam lafiya. Sai dai wurin rubuta Allah ɗin ta rubuta farkon shi da ƙaramin baƙi. Ba a rubuta sunan Allah ko sunan mutum da ƙaramin baƙi, sai a kiyaye a gaba. Take cewa Allah ya ƙara malam nisan kwana da mu duka baki ɗaya. Amin ya rab. Tambaya na a nan shine, na kasance ina gidan haya, mu huɗu ne, ina kyautata ma maƙwabtana, amma sai na tsinci kaina a cikin wani hali. A koda na je gida na samu wani abu, idan na dawo sai na ba su, amma kuma sai suna nuna baƙin ciki akan abin da mijina yake mun. Wata rana mijina ya saya mun gwanjo ya ce na saida, ni kuma sai na ce bari na nuna musu don su taya ni murna saboda an zama ɗaya. Ashe ɗaya daga cikinsu ba ta so, har sai da ta yi kuka. Ni kuma ganin haka sai na tambaye ta lafiya, sai ta ce babu komai. Ashe baƙin ciki ne ya cika ta, ya cika mata zuciya har sai da ta kuka. Ban ji daɗin wannan abin da ta yi a wannan ranan ba. Yanzu haka babu wani magana tsakanina da su sai dai gaisuwa. Kuma idan yaransu sun zo ɗakina sai sun duke su. Don Allah a yi kira ga mata masu wannan halin, kuma mu san cewa abin da Allah bai baki ba ya san abin da ya sa bai baki ɗin ba, in kuma ya baki ya san abin da ya sa ya baki. To wannan shine abin da ta rubuto. Abu biyu ne ya kamata mu magana akan su ƙarƙashin wannan, tunda kira ta ce a yi. Na farko shine hatsarin hasada a rayuwar musulmi. Hasada yana da matuƙar illa da matsala, domin shine zunubi na farko da aka fara yi ma Allah a sama, lokacin da Allah ta'ala ya umarci a Iblisu ya ma annabi Adam sujada. Hasada ta hana shi yin sujada, wanda wannan ta haifar mishi ya rasa aljanna gaba ɗaya, har Allah ya kore shi daga rahamarsa. Sannan kuma hasada ita ce zunubi na farko da aka fara yi ma Allah a doron ƙasa. ‘Ya'yan annabi Adam guda biyu wanda suratul Ma'ida ta ambace su, watlu alaihim naba abnai adama bil haqqi in qarraba qurbanan, har zuwa ƙarshen inda Allah ce qala la'aktulannaka. Allah ta'ala ce su kawo sadaka su su biyun, wuta za ta zo ta ƙona na wanda Allah ya amshi nashi. Da aka suka kawo, ɗaya ka abu mai tsada, ɗaya ka abun da bai taka kara ya karya ba. Sai Allah ya turo wuta ta ƙona mai tsadan, alaman cewa nashi ne Allah ya amsa. Wannan yasa ya ce sai ya kashe shi, kuma ya kashe shi ɗin. To don haka hasada ce zunubi na farko a doron ƙasa, ita ce zunubin da aka fara zubar da jini a doron ƙasa sanadiyanta, ita ce zunubin da aka fara kashe rai a kanta. Sannan kuma malamai suka ce duk mutumin da ke hasada to ba zai kuɓuta daga wasu zunubai aƙalla guda biyar, dole sai ka same shi yana yin su. Daga ciki akwai ƙarya. Duk mahassadi za ka tarar da akwai lokutan da yake ma wanda yake mahasada ƙarya, ko da shi ɗin ba maƙaryaci ba ne na asali, amma an zo maganan wanda yake mahasada to sai ka tar da cewa yana yi masa asalin wato ƙarya. Na taɓa yin lecture cikakkiya game da abin da ya shafi hasada. Da za a samu lecture zai yi kyau.
A duba shi. In kuma ba ta nan, ina ga ya kamata mu sake yin wannan lecture, dan ina ga za ta kai shekara 7 yanzu ko 6 ko makamancin wannan. Abin da ke ciki shine akwai abubuwan da shi wanda ake ma hasadan shi yake jawo ma kansa ai masa hasada din. Akwai abin da ba laifin shi ba ne, laifin mai masa ne. Akwai abin da kuma taho mu gama suka yi, kowa da nashi laifin. Malamai sun kassama waɗannan a bisa dalilai na ayoyin Alkur'ani da hadisai. So daga ciki, duk abin da ka san zai iya janyo a yi maka hasada, to bai kamata kana bayyana shi ga mutane ba. Ke inda kika yi kuskure kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ala kulli dhi ni'matin mahsud. Duk wani mutum da kaga Allah ya masa ni'ima, to ko ya sani ko bai sani ba, ko ka sani kai ma ko baka sani ba, to ana yi masa hasada. Duk mutumin da Allah ya masa ni'ima, idan aka ce ni'ima, dukiya tana ciki, ilimi na ciki, kyau yana ciki, lafiya na ciki, haihuwa na ciki, duk wani abin da idan mutum zai gani zai Alasan barka da shi, to ni'ima ce. Ina fata mun fahimci wannan. To manzo Allah sallallahu alaihi ya ce duk wanda yake da wani abu wanda wani zai iya sha'awansa, to wannan mutumin ya kwana da sanin ana masa hasada, ko ya san me masa ko bai sani ba. Shi yasa ake so a yawaita azkar. Don haka nan nasara yana tare da sirri. Sai ki ɓoye sirrin ki iya abin da za ki ɓoyewa. Ba wajibi ba ne sai kin je kin bayyana musu waɗannan abubuwa da kika bayyana musu. Abin da ke kanki shine gaba ta biyu ta amsar haƙƙin maƙwabtaka. Haƙƙin maƙwabtaka, kar ki cutar da su. Sannan duk abin da za ki yi na kyautatawa daidai ikon kiki yi. Amma ba wajibi ba ne don mijinki ya saya miki abin siyarwa sai kin ce an zama ɗaya. Ku mata ina kuke zama ɗaya? Kuna zama ɗaya ne dai a inda kawai shaiɗanin ku ya tara ku abinku. Za ku haɗu ku casa bikin ku san ranku, amma ko a wurin bikin sai ka ji ana ƙananan maganganu. Wata ma za ka ji ana yada magana, ana kaza, ana kaza. Galibin an je ma gasa yake komawa shi ma da hasada din. Kaga dai an samu dai an yi baya ba zani, albasa ba ta halin ruwa ba kenan. Saboda haka nan bai dace ba. Daga nan ke sai ki ɗau mataki, tunda har kin gane cewan akwai damuwa, to ba wajibi ba ne sai kin nuna musu duk abin da mijinki ya miki ko duk abin da mijinki ya sai kin faɗa musu. Dan ya nuna ma kina yawan faɗan kenan har suka gane wasu abubuwa. Ba daidai ba ne wannan. Ko da ba su yi miki wannan ba, ba a son mace duk sirrin da ke gidanta sai ta fitar da shi. Duk macen da ba ta da sirri a gidanta, to kar ta zargi kanta duk abin da wata ta yi mata a waje. Duk macen da bata iya riƙe sirrin gidanta ba, to kar ta zargi kanta duk abin da wata ta yi mata a waje. Idan matsala ne a gidanki, ki faɗa ma ranki babu gidan da ba matsala, sai dai na wasu ya fi na wasu, na wasu ya bayyana, na wasu bai bayyana ba, na wasu kaɗan ne, na wasu da yawa. Amma babu gidan auren da baya samun irin wannan tarnaƙin, iya dai abin da Allah ya ƙaddara mishi. Allah ka sauƙaƙa mana. To saboda haka wannan shine. Sannan su kuma abin da suka yi ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mala'ika Jibril bai gushe ba yana zuwa yana mun magana game da haƙƙin maƙwabtaka, har sai da ne tsammanin kafin a gama saukar da Alƙur'ani wata aya za ta sauka ta ce idan makwabci ya mutu to makwabci yana da gadansa. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Wata rana kuma ya fito gaban sahabbai yana cewa da su, na rantse da Allah ba shi da cikakken imani, na rantse da Allah ba shi da cikakken imani, na rantse da Allah bai da kammalallen imani. Hankalinsa bai tashi. Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce kowane ne wannan ya taɓe ye asara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wane ne shi? Faɗa mana dan kar mu zama irin shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shine duk mutumin da makwabcin shi ke jin tsoron zai iya cutar da shi. In dai makwabcinka na jin tsoronka na tunanin zaka iya cutar da shi, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a faɗa maka imaninka ba kammalalle ba ne wurin Allah. Ina fata mun fahimci wannan. Karanci yana nuna cutar da makwabci kaba'ira ne. Wata mata da aka faɗi alkhairinta, tana sallan dare, tana ƙoƙarin ibada, tana kaza, aka ce ghaira annaha tu'dhi jaraha. Aka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai dai matsalar ta ɗaya, wallahi makwabta dai suna kuka da ita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hiya fin nari, gashi ta zama yar wuta da wannan dalilin. Ta zama yar wuta sanadiyin muna na makwabtakanta da ƴan uwanta. To da haka ku da Allah ya sa kuke wannan abu sai ku cire ma kanku idan dai har kuna son aljannan Allah. Allah ka ba mu tsarkin zuciya.
Mai tambaya ta biyu cewa take, "Assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara basira, ya ƙara tsawon kwana, ya ƙara lafiya." Amin ya Allah, ke ma Allah ya ƙara miki duk abin da kika roƙa mu. Malam, aman jini yana karya azumi? Ba aman jini kaɗai ba, dukkan aman da ba ƙirƙiran shi aka yi ba da gangan lokacin azumi baya karya azumi. Dukkan aman da mutum ya yi, ko da jini ko ba jini, in dai ba shi ya ƙirƙiri aman ba da gangan, to azuminsa yana nan bai lalace ba, ko da ko cikin yini ne, ko da ya yi shi fiye da sau ɗaya. Amma idan ya haɗi wani abun na aman da gangan bayan ya fito, to a nan ne ya samu matsala. Amma dai tsuran kawai a ce saboda mutum ya yi amai, sawa'un na jini ne ko ba na jini ba ne, wannan baya karya ma mutum azuminsa. Wallahu a'lam. Mai tambaya ta ƙarshe cewa take, "Assalamu alaikum, Allah Ubangiji ya ƙara malam nisan kwana da lafiya." Amin ya rabbal alamin, ya ƙara mana da ni da ku baki ɗaya. Ta ce, "Don Allah malam, ina so in sani, celebrating birthday and sending birthday wishes publicly, is it acceptable in Islam?" Ma'ana murnar ranar haihuwa kenan ko? Murnar ranar zagayowar haihuwa, a taro a yanka abu. Wai kamu wannan? Allah ya saka mai da aljanna. Ai na ƙauna wannan abun, har tafsiri a kai mu abuna. Ya yi mu amma ya kankanta dan mu wanda ya dan fi shi faɗi. Allah ya bashi aljanna. Wallahi na ji daɗi. Wato ya bi mu online kenan. Gaskiya na gode. Wannan tana tambaya akan bikin murnan haihuwa. Ɗaya kenan ko? To sending birthday dai shi ban ga, okay, a rinka tura mutum murnan zagayowar ranar haihuwan shi kamar yadda mutane suke ko bankuna. Shin wannan ya halasta a musulunci? Tsakani da Allah ni ban ci karo da wani abu da ya nuna halascin wannan ba. Saboda haka ko ban haramta ba, ni dai ina ganin abu ne wanda yake makruhi. Abu ne wanda babu wani magabaci a addini ko wani goyon baya na shari'a a kansa. Don haka nan nisantansa shine abin da ya fi. Mafi girman abin dacewa shine ɗan adam kullum ya sani yana kusantan kabarinsa ne. Kulla yaumin yuqarribuna ila nihayati. Duk ranar da ta fito a duniya shela take mana cewa fa mun kusa shiga rami. Don haka kowa ya shiri. Shine ma'anan faɗin Allah ta'ala, ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. So don haka nan ni dai ba zan iya haramtawa kai tsaye ba, duk da na ga ana haramtawan, amma kuma na ga wasu malamai sun yi rangwame a kai. Wannan ya sa ni shiga ruɗanin da ba na iya haramtawa kai tsaye kamar yadda ba na halaltawa, sai dai ni ina kyamatan shi kuma ba na son haka. Amma dai dalili na haramci kai tsaye gaskiya har yanzu ban sani ba, amma dai in na nutsu a gaba la'alla na yi muku bayani. Ina fata an fahimci wannan. Wasu suna amfani da ranar su je gidan marayu su sadaka su kaza da sauransu. To na aikin ai kullum ya kamata inda hali ki yi shi, ba sai in ranan ya zagayo ba. Abu ne dai gaskiya wanda bai da asali a addini. Allah ya datar da mu. Tambayoyi guda uku ta yi. Na biyu cewa ta yi, malam rayuwa, malam riwaya ya yi bayani akan fitar rai, ma'ana hadithin Albara'u bin Azib da muka karanta, da wanda ayyukansa ba su yi kyau ba, shine wanda muka faɗa ko? Amma kowane rai sai an lura da zafin fitar rai. Don Allah ina so in gane. Abin nufi shine mun karanta ne a hadisin a Albara bin Azib al-Ansari ko? Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana sun zo garin Madina, wani ya rasu, sai aka kai shi makabartan Madina. Makabartan Madina ita ce Al-Baqi', ita kadai ce makabarta har yanzu a garin Madina tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani zai ce to har yau bata cika ba ne? Dalili biyu ne. Dalili na farko, akwai shekarun da idan kabari ya kai ya halasta a musulunci a kwashe abin da ke ciki a sa wani a cikinsa. Na ɗaya kenan. Sannan su suna yin kabarin da zaka ga rami ɗaya ne amma mai step step wanda zai iya ɗaukar mutum biyar, shida, bakwai. To za a iya rufe wani a ƙasa, a sa wani a sama, a sa wani a sama, har sai an zo na ƙarshen sannan ya zamto abin nan. To za ka tadda ana daɗewa ba iso nan ba.
Sannan idan an samu yaro ƙarami wanda yake kamar jariri ko wanda bai da wayo ya rasu, akan ɗora shi akan cikin namiji a rufe su tare da shi. Ina fata mun fahimci wannan. Na ga wannan a makabartan Baqi'a, makabartan da kila ni ma dai a can za a rufe mu. Ko? Ko ba baban shi ba. A shi bai da laifi, rahama ne ma ga wanda aka rufe su tare. Kuma ita Baqi'a duk wanda ka gan shi a wannan makabartan gayyata Allah ya a rufe shi a wurin. Shi yasa malimaman harami musamman na Madina da an zo sallan gawa nan da nan zaka ga an idar da sallah. Har wata rana taɓa cewa su wai ba su tsaya a mamaci addu'a ba. Sai suka ce, sai wani ya ce ai su limaman suna da yaƙinin duk wanda Allah da gawan shi ta shigo harami rahama yake so ya mishi. Shi yasa ba su ɓata ma gawan lokaci, gara ai maza a kai ta rahamanta ta huta. To suna da wannan imanin. Sannan kuma abin da ya sa ne wancan maganan, akwai athar guda biyu da malamai wasu suke kawowa. Na farko shine idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kun san shine na farko wanda ƙasa za ta buɗe da shi, haka ya faɗa. To yana tasowa a wani athar da aka ce yana tasowa bayan shi mutanen Baqi'a ne za su taso a bayan shi. Da haka akwai 'yan unguwan dosan nan ma da aka rufe su a can. Akwai wani mutum da ya gina mahaifiyarsa gida ta nan cikin SMC quarters. Ya gama mata komai, gida mai kyau. Sai da ya gama ta ce ni dai ka kai ni asibiti, in na dawo sai in shiga gida. Ban da lafiya. Ya ce an gama. Suna zuwa Madina ta kwanta ta rasu abinta. To shi ne kira ne ya nuna min gidan, ya ce yanzu gashi bai ma sanya zai da gidan ba. Ina fata mun fahimta. To wannan wani asar din ya ce gaba ɗaya Annabi sallallahu alaihi yana tashi, waɗanda suke Baqi'a su za su taso a bayan shi. Wani asar ɗin kuma ya ce duk wanda ya kwanta a Baqi'a juye shi za a yi aljanna direct. To ka ko ga wannan ai abun so ne ko? Amma kai na wani mawaƙi ya ce Allah kai ni Madina in mutu can. An ce da aka zo ɗawafi ya ji an matse shi, ya ce Allah ba yanzu nake nufi ba. Wato abin nan ɗan ƙara shan kununa da ƙosai a Najeriya sannan in dawo. Ba mai son mutuwa. To wannan hadithin na Albara ibn Azib yana da tsayi, amma a cikinsa ya faɗi cewa duk wanda zai mutu idan mumini ne, mala'iku suna sauka a gaban shi maddal basar, iya ganinsa, shi yana ganinsu. Duk wanda zai mutu, wallahi ko hatsarin mota yayi, ko kulikulin rakiya mota ta yi da shi ya faɗo a mace, wallahi sai da wannan abin ya faru da shi. Sai da suka sauka, sai da ya gansu, duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa sai da ya faru. Saboda me? Saboda samar da mutum daga rashi, inda abun ban mamaki shine wannan. Ballantana a ce za a tambaye shi, za a yi kaza, za a yi kaza. To dukkanin wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za su zai gansu iya ganin shi. Sannan shi asalin kwamandan nasu mai ɗaukar rai, wanda Allah ya naɗa masa suna da Malakul Maut, wanda suke ce mala'ika Azara menene? Azara'ilu ko Azarafilu? Azara'ilu. Ba wani mala'ika mai suna Azara'ilu. Ba wannan mala'ikansu. Babu. Kawai an faɗa ne, yadda kika ce ɗin nan, kawai an faɗa ne, babu. Haka aka san shi a babin rashin karatu ba? Ashe yasa ake karatun. Kuma shi yasa na kawo muku maganan, dan na san shine ruwan dare gama duniya, ba wannan mala'ikan wai shi Azarafilu. Hadda ka ji ana tsorata yara da shi. Asalin sunan shi shine Malakul Maut. Sunan shi kenan. Haka Allah ya raɗa masa suna a cikin Alƙur'ani. Qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum. Haka Allah ya faɗa. Wanda zai ɗauki ranku, wanda nake sa ya ɗauki ranku shine Malakul Maut, mala'ikan mutuwa. Haka Allah ya kira shi da suna. Akwai mala'iku guda 10 da ya kamata duk musulmin duniya ya san su, ya san aikinsu. Guda 10, su Jibril, su Israfil, kun gane ko? Da ayyukansu, da Mika'il, da mai kula, to ga wani amma ba mala'ika ba ne shi. Dan Gombe ne. Akwai mai kula da tsirrai, akwai mai kula da ruwan sama, akwai wanda yake riƙe da ƙaho wanda zai busa, fa inna ma hiya zajratun wahida wa nufikha fi suri fa sa'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Waɗannan duk mala'iku ne waɗanda suke da daraja a wurin Allah ta musamman, wanda ya kamata mu san su. Insha Allah wata rana a karatun tauhidi za mu iso kansu. To da haka dai a taƙaice hadithin Albara ibn Azib ya nuna cewa idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan an zo cire ran mumini, mala'ikun za su sauka a tare da su akwai likkafani daga cikin likkafanin aljanna, akwai turare tare da su daga cikin turaren aljanna, za kuma shi mai rasuwan zai gansu gaba ɗaya.
Sannan shi wanda zai ɗauki ran zai zo ya tsaya ko ya zauna kusa da kan mamacin, zai kalli ran ya ce ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, ya ke wannan rai da kika natsu kika bi Allah, ukhriji, fito daga jikin wani Umar Shehu Zaria idan lokaci yayi insha Allah ko ina zaki ila ridwanillahi, zo ki tafi zuwa ga yardan Allah, zo ki tafi wurin da yafi wannan kazantan na duniya, zo ki je ki huta, kin yi abin da ake so, yanzu saura ke ma a saka miki da farin ciki. Fito karki bakin ciki, duk abin da yake tsoro ‘ya'ya dangi Allah zai tsaya musu, zo ke ki je ki huta. Akwai asar ɗin da ya ce duk muminin da zai mutu sai ya ji an karanta masa wannan aya ta ƙarshen suratul Fajr, ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wani asar da ya ce annabawa ne suke ji, wani asar ɗin ya ce kowa yana ji. Abdullah ɗan Abbas da kuke gani, sahaba annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda shi yafi kowa sanin fassarar Qur'ani a cikin sahabbai, lokacin da ya rasu aka ɗauko shi a makaransa, aka zo za a sa shi a kabari, sahabbai da tabi'ai suka ce wallahi mun ga wani ƙaramin tsuntsu mai kyau ya zo da gudu ya shige makaran shi, kuma ba mu ga fitan shi ba har muka rufe Abdullah ibn Mas'ud, har muka Abdullah ibn Abbas afwan, ba ibn Mas'ud ba. Suka ce har muka gama jana'izan shi wallahi ba mu ga fitan tsuntsun ba. Suka ce bayan mun gama rufe shi, duk wanda ke makabartan yana zaune ya ji wani sautin da bai san wane ne mai sautin ba yana cewa ya ayyatu hannafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ku karanta littafin Rija wa Nisa haular Rasul. Rasuwan Abdullahi ibn Abbas an ga wannan ba kuma abun mamaki ba ne, saboda yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jinjina ma al'amarinsa. To saboda haka duk mumini Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a rinka cire ran sannu a hankali, gaba gaba yana hutawa. Amma tare da haka sai kaga in dai mutum daga cikin alamar mutum ya yi kyakkyawan ƙarshe, za ka ga yana zufa a goshinsa. Ita kuma mutuwa idan ta zo jiki sanyi yake yi. Duk sanda ka ga mutum ana jinyan shi ciwo ya tsanani, ka kalli fatan jikin shi kaga ya sake, ka taɓa kafan shi ka ji ƙarara, to gaskiya in ka ga ido ya kaɗa, fara ɗora mai kalmar shahada. Wannan shine gargaran da ake nufi, kalla idza balagati taraqi, rai ta zo iya makoshi kenan. Ina fata mun fahimci wannan. To amma mumini duk da wannan sanyin da zaka ji kafan yayi, zaka ga duk wanda kaga ya mutu yana zufa a goshin shi, ka kyautata mai zato dan aljanna ne. Yana daga cikin alamomi na husnul khatima, cewa mutum ya samu kyakkyawan ƙarshe shine a ga sanda zai mutu yana ta zufa. Ba wai yana nufin azaba ne ba, a'a, in dai a goshi kaga yana zufa a goshi, to la'alla akwai wata alaƙa tsakanin shi da Allah wanda Allah ta'ala ke so ya masa gafara sanadiyan ta wanda mu ba mu sani ba. Mu ma Allah ka sa mu yi ƙarshe mai kyau. To duk da wannan Allah ta'ala ya ce wannan shitati nashta, ko ina rantsuwa da mala'iku masu cire ran muminai sannu a hankali. Duk da wannan cirewa a hankali din yana sa mutum ya ji magagi na mutuwa. Ba wanda zai bar duniya salin alin ba tare da ya ji raɗaɗin fitar rai ba, kowane ne shi. Sai dai Allah yana sauƙaƙawa, sannan kuma zafin ba na azaba ba ne idan mumini ne, zafi ne na kafara, saboda zai tafi a matsayin kamar rashin lafiya ne, zai tafi wurin Allah ana mai kankara zunuban shi. Shi yasa idan mutum ya rashin lafiya a duniya zaka ji ana cewa la ba'sa tahurun insha Allah, babu laifi, tsarki ne in Allah ya yarda. To irin wannan ba aibi ba ne, amma dai kowa zai ji, don inda akwai wanda zai kuɓuta daga raɗaɗin mutuwa to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine lamba ɗaya. To amma tare da haka lokacin da ransa za ta fita, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rinka sa hannunsa a cikin ruwa yana cirowa ya shafa a fuskan shi ya ce la ilaha illallah inna lil mauti la sakarat, babu abin bauta bisa cancanta face Allah, lallai mutuwa tana da maye tana da magagi. To wannan kaga abu ne da ke nuna wannan. To don haka abin da ake nufi dai wannan ɗin shine duk wanda zai bar duniya yana zamto cewa akwai nau'in raɗaɗi da yake ji na fitar rai. Sai dai muna roƙon Allah ya sauƙaƙe mana, ya sa mu cikin wanda rahamarsa zai rinjayi fushinsa a kanmu. Tambayar ta na ƙarshe ce, malam, shin dabbobi suna ganin mala'ikun mutuwa kuma shin suna jin zafin fitar rai?
To batun suna ganin mala'ikun mutuwa, gaskiya ban sani ba. Amma dai abin da na sani ya tabbata hadithi shine suna jin azaban da ake ma wanda yake kabari idan ba mumini ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarshen shi dai wannan hadisin da muka karanta ya ce idan mutum mumini ne, Allah ta'ala zai siffanta masa ayyukansa na ƙwarai da wani mutumin kirki mai kyakkyawan fuska. Zai ce man anta, wane ne kai wanda fuskarka da ganin fuskan irinka ya zo da alkhairi? Sai ya ce ana amaluka salih. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Zai ce ni ne aikinka na gari, aikinka na ƙwarai. Sannan za a ce da shi, za a nuna masa gidansa na wuta, zai tsorata dan ba wani mutum face yana da gida a wuta, yana da shi a aljanna. Mu ɗin nan muna fatan dai an rufe na wutan ne in Allah yadda. To akwai kowa yana da gida biyu ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai a fara nuna mai na gidan wutan. Idan ya gani zai tsorata, sai a ce a kawar da shi, a nuna masa na aljanna, a ce wallahi da baka bi Allah ba, wanda ka gani ɗazu ita za ka shiga. Amma a yanzu tunda har Allah ya sa ka yi gamdakatar a duniya, ka yi abin da Allah ke so, to ga makomarka nan. To manzo Allah sallallahu alaihi ya ce a lokacin sai mumini ya ce rabbi aqimis sa'a, ya Allah, to dan Allah a tashi alkiyama mana, a tafi yanzu, ma'ana ya samu ya je ya huta. To sai Allah, annabi sallallahu alaihi ya ce za a umarci kabarinsa ya buɗe, za a umarci kabarinsa ya buɗe. Sannan kuma sai a ce iftahu lahu baban min aljanna, ku buɗe masa wani window ya zama air condition daga gidan aljanna a kabarinsa. Shi yasa wani hadithin ya ce kabari raudatun ne min riyadil janna aw hufarun min hufarin niran. Duk wanda aka sa a kabari to ɗayan biyu ya faru, ko dai an sa shi a cikin dausayin aljanna, ko an sa shi a mafarin musibar da kuma Allah kaɗai san ranar ƙarewarta. Ya Allah kai mana tsari, ka kuma gafarta mu wanda suka riga mu. To annabi sallallahu alaihi ya faɗi wanda ba mutumin kirki ba ne, mala'iku suna mai wani irin duka wanda zai kwantsama wani ihu. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce dukkan kowa yana jin wannan illa thaqalain, in banda mutane da aljanu, su ne athaqalain a cikin ma'anan hadisin. Amma dabbobi suna ji. Shi yasa in kaga dabba a makabarta ta tashi ta fita da gudu, to ita kadai ta san me ta ji. Kuma ana samun haka, wasu dabbobin zaka ga sun je kan wani kabarin sun yi kwanciyansu, su ci ciyawan da ke wurin, su yi baccinsu. Wannan kyautata zato ne ga wanda ke cikin kabarin baya cikin azaba, domin hadisi ya tabbatar da cewan su suna jin azaban da ake ma mutum. Amma ba shari'a ta ce kuma yanzu ki je ki kada akuyanta kan kabarin kakanki ne ki ga za ta zauna ko ba za ta zauna ba. Ina ga waɗannan su ne abin da za mu iya amsawa insha Allah ta'ala. Kamar tambayoyin ba su ƙare ba, amma dai ban ga sauran ba, zan duba insha Allah sai idan Allah ya kai mu. Sai ka aje kan mu sake dawo da su. Na minti nawa gare mu abaji? To za mu je za mu tashi hadithi ne na 61 ko haka ne? Za mu tashi hadisi na 61 a cikin littafin Umdatul Mar'a, madogaran mace musulma. Hadisai guda 100 waɗanda aka tato su gaba ɗaya saboda amfanin mata. Ina fata kuna fahimtar waɗannan hadisan. Ana gane karatun ko? Na'am. Saboda fa'idansu a rayuwar mata yana da yawa ƙwarai da gaske. Malai ce hadisi na 61 ya masa take da almuwafaqatu ala zawji haqqu kaflihi lakil islam ko kaffalahu lakil islam. Dacewa da abin da miji yake so wanda bai saba ma shari'a ba, wani nauyi ne wanda musulunci ya ɗaura miki ke mace. Kun gane? Idan miji ya zo da abin da bai saba ma shari'a ba ya ce za a yi, to musulunci ya ɗaura miki nauyin ki masa biyayya a ciki. Kenan idan aka koma ta ɗayan hannun, in ya zo da abin da ya saba ma musulunci fa, wala ki masa da'a ba. Ina fata an fahimta. A bisa ka'idan la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, duk wanda ya zo da abin da yake saban Allah ne, ba za a yi masa biyayya ba, ko wane ne shi, ba miji ba ko iyaye ne, ba a bin su a wannan. To amma abin da ya zo ki dace da shi akan abin da nauyin akan abin da ya dace da addini, to wannan nauyi ne da musulunci ya ɗaura miki yake nema ki. Allah kuma ya ba ku ikon saukewa, su kuma ya ba su ikon kyautata muku. Malai ce an Abi Huraira, Kana magana? Na. An Abi Huraira radiyallahu an, an karbo daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, la tunkihul ayyam, la tunkihul ayammu, kada ayimmu ko kada ku aurar da budurwa wanda bata taba yin aure ba, ko shekaranta nawa ne dai bata taba yin aure ba, to kar a aurar da ita hatta tusta'mar, har sai an nemi umarninta. Wannan hadisi yana da matuƙar fa'ida musamman a ƙasan Hausa. Kar a aurar da yarinya budurwa har sai an nemi umarninta, jin fahimtan yanda shin tana so ko ba ta so. Wala tankihul bikr, a ayammu ita ce bazawara ko, sai da umarninta. In ta ce a'a, to ba wanda isa ya sa ta dole. An gane, in dai ta taɓa yin aure. Wala tunkihul bikru, sannan kuma kada ku aurar da budurwa hatta tusta'zan, har sai an nemi izininta ita ma. Qalu, sun fahimci na bazawara saboda sun san cewa ai ita ta riga idanta ya buɗe, yanzu ta san me gidan auren, in ma ta san me daɗi, ta san me wahala. To sai amma ba su fahimci na ita wadda bata taɓa aure ɗin ba, budurwa kenan. Qalu, sai sabai suka ce, ya Rasulallahi, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kaifa idnuha? To ita budurwa ya izininta, ya la a gane menene izinin nata? Qala, ya ce an taskuta, shine idan aka bijiro mata da maganan wanda ake so ta aura sai a ji ta yi shiru. Muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Muslim suka fitar da hadisin. Imam al-Bukhari hadisi na 372, sannan kuma Imam Muslim hadisi na 1036. To wannan hadisin yana da fa'ida kamar yadda na faɗa. Daga cikin babban darasinsa mafi girma, ba na fara ba da fa'idojin ba ne, darasi nake so a gane hadisin. Darasi mafi girma da hadisin nan ke bayarwa shine babu auren dole a musulunci. Kun fahimta? Ba a auren dole a musulunci. Mu kuma da iyaye mu auren sadaka an rinƙai. Ko ba yi ba? An yi. Muna yara na taɓa jin, ban taɓa manta, akwai wata nan tana ta rusa ihu tana kuka, babanta ya sadaka da ita. Wallahi sadaka aka yi da ita. Hankali ko izininta ba a nema ba. Kawai babanta ya zo ya ce an yi sadaka da wance, kuma shi kenan ta zauna. Abun mamakin kuma ba za ka ji ko yaji tayo ta dawo gida ba. Amma in ka gwada wannan kam, ai ka san zamanin ya wuce. Ko? A'a, yanka maza ake yanzu. Ko yanzu haka ba da ke jiran shari'a ba? Mutum na yanzu. Eh mana.
Daga baya masu sai su ba yarinyar
Sai su ba yarinyarsu sadakin?
Sai su ba, sai su biya sadaki.
Su iyayen ba? To wannan da sauƙi. Ko ni na sa abokinmu da wani ya sa ya zo ya auri 'yar shi kuma ya ba shi duk abin da zai yi auren da shi. Wannan ai ba aibi ba ne, ba matsala ba ne. Amma dai a nan mu abin da muke so ku gane, ba a auren dole. Ba a auren dole shine abu na ɗaya. Sannan abu na biyu, wadda ta taɓa yin aure ita dama al'amarinta a fili yake. Wannan kowa ya fahimta ko? Ita ke zaɓa ma kanta miji, ko idan an zaɓa mata an ba ta shawara, ba zai hana a ba ta shawara ko a nuna sheta zuwa ga wani abu da yake alkhairi ne a gare ta ba. Amma tare da wannan kuma ba a isa a ce za a ɗaura auren ba ta yadda ba. A wurin Allah idan aka yi haka an saba ma Allah. Sai dai idan an ga wanda ta jajibo bala'i ne da fitina da musiba, to ita ma ana iya hana ta, amma ba a tursasa ta kuma sai ta auri wani dole da ake so ba. An gane? In cutarwan ya zo a babin addini ƙarara, to wannan ana iya hanawa. Amma dai kuma a ce za a yi mata dole akan wani wanda ba ta so, musulunci bai yadda da wannan ba. Dole sai dai a bari ita ta zaɓen makanta wanda ta natsu cewa shine ya dace ta aure shi. To sannan abu na biyu shine ƙarƙashin wannan hadithin, Annabi sallallahu alaihi ya ce budurwa shine te shiru. Malamai sun yi fatawa da cewan yana wannan te shiru ɗin ya danganta ga ɗabi'a na mutane. Musamman misali Fulani an san su da kunya ko? Zai wahala kila ta iya buɗe baki te magana. To wannan ana iya amfani da shirunta. Amma idan musamman aka san ɗabi'ar mace tsigarar lahu ce, ca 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 ca, tuno rikici can, ɓallo nan, ɓallo can, wata in te shiru bom ne za ta tada. Saboda haka abin da malamai ke cewa shine, hajiya na dariya.
Idan abin da malamai ke cewa shine wannan shirin yanzu akwai buƙatan a bi ta dabarun sanin me ke cikinta, ba zallan shirun kaɗai ba. Ba zallan shirun kaɗai ba. Ana da hanyoyi guda biyu da za a iya gane me ke cikin mace kafin a yi mata aure. Na farko, ƙawaye. Ƙawaye su ne lamba ɗaya. Duk wanda za ta ɓoye ma, in dai tana da ƙawa, to ƙawarta ta san wa take so. Ƙawarta ta san tana son auren nan ko ba ta so. Ƙawarta za ta san komai fiye da iyayenta. To saboda haka malamai suke cewa a nemi ƙawar ko a nemi ita yarinya a bata baki. Yana da kyau akwai good relationship tsakanin iyaye da 'ya'yansu, ta yanda za ki iya zaunar da 'yarki, ki tattauna da ita, ki fahimci me take ciki, ki nuna mata ke uwa ne, ki nuna mata ƙaunar ki gare ta, da nuna mata baki san abin da zai cutar da ita, baki san abin da zai kawo mata damuwa ko ya kawo miki damuwa. Kina so ku gina rayuwanku da ita tare. Da haka menene cikinta ba za a cutar da ita ba. Yawanci 'ya'ya mata da suna iya faɗi, yawancinsu suna iya faɗi. Zamanin can ne dai ake siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa yana da kunya kaman budurwa. Mu yanzu kaga irin waɗannan budurwan na Najeriya, illa man rahimallah. Inda ni nan na sha gaya muku an taɓa nema a jefa ni a kwata. To kaga duk irin wannan batun ma dan ka tambaye su ai ba wani matsala ba ne. Kafin ma kai tambaya wata ta fara habaici da baƙaƙen maganganu, tun a nan zaka gane ina ta sa gaba. Ina fata mun fahimci wannan. Da ne ake kawo mace wanda ba ta so kuma ta aure shi a kasa gane ba ta son shi. Amma yanzu ka ai ba zai yiwu ba, tun a karan farko ma za a fahimta. To saboda haka wannan ka'ida ce mai ƙarfi, mai matuƙar fa'ida. Na farko, babu auren dole a musulunci, ɗaya kenan. Na biyu, batun suku an taskuta budurwa ta shiru, to akwai hanyoyi da a zamanance da za a iya ganewa. Lokaci ya kawo mu da ana iya gane abin da suke so ko ba sa so. Don haka sai a ƙoƙari a fahimta kafin a aurar da ita. Saboda da mu Bahaushe na cewa da muguwar rawa gara ƙin tashi, duk da dai mu ba ma rawan ko sai a ce da mugun makoma gara kar a yi, ko ba shi kenan ba. To ga fa'idojin da malamai suka ce ƙarƙashin hadisin za mu iya samu. Na farko shine annal haya'a min fitratil mar'a. Kunya asali shine abin da aka sani a ɗabi'ar mace. Duk mace ta gari an santa ne da kunya. Kenan duk macen da ta zamto ba ta da kunya ta fita daga mene ɗabi'a da aka san mata da shi. Allah ya tsare. Na biyu shine shari'ar musulunci ta kula da kunyan ɗiya mace a wurin hukunce-hukunce, don gashi har an keɓance ta da shi, wanda ba keɓance namiji da wannan falalan da darajan ba. Shi namiji ma kaga ko hadisin a tambaye shi ai ba a samu ba, saboda jiki magayi, shi ya san nauyin da zai ɗauko ko da haka ba sai an tambaye shi ba, shi zai makansa hisabi na sanin lokacin shi yayi ko bai yi ba. Na uku shine wannan kalman ta al'ayimmu tana nufin athayyib, wato bazawara. Wal bikru, idan aka ce albikru na hadisin yana nufin allati lam tatazawwaj, ita ce wadda bata taɓa yin aure ba, wanda take bata mene wa taɓa yin aure ba. Ma'ana ko da ta ba a mace hukunci da shekarunta, ana mata hukunci da ta yi taɓa yin aure ne ko bata taɓa yi ba. Kun fahimta? Matukar bace bata taɓa yin aure ba, duk yawan shekarunta musulunci yana kallon ta a matsayin budurwa ce, kuma dama kuma haka kuka fi so. Kuma hadisin ya nuna mana cewa kunya ashe na canzawa tsakanin wanda take budurwa da wanda take bazawara ce a wasu ɓangaren matsaloli na addini. Tun daga shi a can an ce sai an nemi umarninta, sai ta ba da umarni. Kaga ya nuna cewa ita wancan kunya ya ragu a idanta, ba kaman wannan ta farkon da bata taɓa experiencing irin wannan ba. Fa'ida ta nawa kenan? Ta uku. Sai na huɗu, malamai suka ce a budurwa ta yi shiru a lokacin da aka zo neman aurenta alama ne na ta yarda. A yi mata magana, a bijiro mata da magana aure a ji ta yi shiru, suka ce alama ne ta ta yarda. Sai dai wasu malaman sun ce lakin ya ikhtalifu bi ikhtilafi zaman, yana canzawa daga canzawan zamani ko wuri. In kun kula da hadisan da muka karanta a baya, akwai bambanci tsakanin ɗabi'an matan Makka da matan Madina. Kun kula?
Bayan an zo Madina, mutanen Makka da suka auri matan Makka sun gansu da ɗabi'un da ba su saba ganin matan Makka da shi ba. Su ma kuma matan Makka sai suka ga matan Madina da wata ɗabi'an ta daban. A cikinsu akwai waɗanda suke da sauƙin tankwaruwa a wurin mazaje, akwai waɗanda kuma suke da tauri wurin tankwaruwa. Sai masu taurin halin suka yi tasiri ma waɗanda suke da taushin hali. Sabai kawai suka ga gidajensu duk sun caccanza, kamar yadda ya zo a wani hadithin. Suka zo wani kawai matarsa ya zo ba ta yi girki ba, ba kaza, ta fusata shi. Ƙarshe kawai sai mamake ta. Ai ta kasa haƙuri, sai ta je wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wane ya buge ni, yaran nan duk su fita, sallame su. Ta je ta ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ga halin da ake ciki, wane ya bubbuge ni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya musu huɗuba, ya tara mazan sahabbai ya ce daga yau kar wanda ya sake dukan mace a cikinku. Kuna jin maganan nan? Ya ce kar wanda ya sake taɓa mace ya duke ta. Akwai littafin Ishratun Nisa, na sa wasu ku sun siya, na wani ma yana nan, kila za mu karanta shi. Duk waɗannan suna cikin Allah ya ba mu tsawon rai, Allah da za mu karanta. To shine sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar wanda ya sake dukan wata a cikin ku daga yau. Shikenan mata kuma kawai sai suka sangare fiye da da. Sai ta zo ta samu miji ta tsigale mishi, ta san wallahi ko marin shi ta yi ba zai iya ba zai bace mata komai ba, tunda dai annabi ya hana, to kawai sun ci bagas kamar yadda ake cewa. Sai mata kawai suka lalace. Wata rana an cika a masallaci, wata ruwa aka ce Sayyidina Umar ne, wata ruwa aka ce wani sahabi ne ya miƙe ce, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato matan nan fa da ka ba su freedom sun fi ƙarfin mu. Ya ce mukan dawo a wahala gida ma ba abinci, in mun tambaya su gasa mana bakar magana. Ya ce ba abin da suke mana yanzu, har abin da suke taimakon mu a gida sai dai mu yi da kanmu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haka ne, da yawan sahabbai suka ce ai su wannan matsalan tun daga ran da ya ce kar a taɓa sun nan, to shikenan ba su ƙara jin daɗin gida ba, kuma haƙuri kawai suke. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku yi musu bulala, amma ba wanda zai ji musu rauni ba, ba kuma bulalan malam Bahaushe da ake cewa wai da gefen riganka za ka kama gefen riga, to ba sai ta laifi su fi 100,000 ba, ko ni ne ba su da dinga yi kenan ba. To shine Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku yi dukan da za ku ji musu ciwo, kuma kar ku taɓa fuskansu. Ina fata an fahimci wannan. To shine ma'anar wancan aya ta suratul Nisa. Na'am, fa'ida ta biyar yana daga cikin haƙƙin da Allah ya ba ɗiya mace shine sai an nemi yardanta akan wanda aka gabatar mata, kuma ba za a aurar da ita ga wanda bata yadda ba. Duk wanda za a aurar da ita sai an nemi yardanta, kuma in ta ce a'a, to zai iya yiwa kila an hango alkhairin da ita ƙuruciya ya sa ba za ta gan shi ba, ko kuma an ziga ta. Kun san an mata na ɗaukan ziga sosai ko? Maza ma na ɗauka, amma ɗaukan mata a wannan babin ya fi. To an gane ziga ta aka yi sai a yi haƙuri har sai an ɗan ja ta a jiki an nunnuna mata. Wata ba ta gane abu da wuri, ba ta ganewa da wuri, to sai a ɗan ba shi haƙuri shi ya jira har sai an ga yadda hali zai yi. In aka ga ta yi 360 ta bijire, to musulunci gaskiya bai ce a matsa mata ba, shi a ba shi haƙuri, ita kuma a ci gaba da ba ta shawara har Allah ya kawo wanda ya dace da ita. Amma ba a auren dole a musulunci. Muna maimaita wannan. Duk matsalolin da galibi ake samu a auratayya, shi gidan aure fa, gidan aure ana son gida ne ya zamto na rahama da jin kai. Gida ne da ake so namijin kar ya shiga bala'i, macen kuma ka a naƙasa mata rayuwa, musamman mace. Shi yasa kuka ga a nan ba a zo ba a ma kula namiji ba, macen aka kula. Saboda ita mace in ka dagula mata gida to ka kashe mata rayuwa. Duk inda za ka kyauta ma mace ta ji daɗi a rayuwanta bai kai gidanta ba, bai kai gidanta ba. Shi yasa ko wani abu za ka yi a gida, in dai ba wani abu ne da shari'a ta ce ga dole yanda za a yi ba, ka rinka neman shawararsu. Ina so zan canza wurin ne koma yanayi kaza, amma ke ya kike so? Ni dai ga tunanin da nake gan an mai da shi zai fi miki amfani. In ta ce a'a, ni gaskiya ina ganin dai da an bar min abuna yanda yake nan kawai a ɗan screening a gyara, yi mata yanda take so. Ka ce fentin nan green za a sa, ta ce a'a, kana ganin purple da pink duk ka tsallake su. Ka zan kana so mata su yi ma ciniki, to ka nemo purple da pink da wanne? Biyun nan dai na san muttafaqun alaihi ne ko? Ko akwai macen da ba ta so waɗannan kalolin?
Gaskiya in akwai, ina ga ba su da yawa. Za a iya samu. To amma dai galibi shine aka fi abin nan da shi. To don haka dai ana la'akari da maslahan mata a babin abin da ya shafi gida, saboda namiji a babin aure zai iya yin gaba ya dawo baya kuma lafiya lau. Amma mace in te gaba ko ta dawo baya nan sai kaga an samu wani abin nan na abin nan, saboda yanayin tsarin da Allah ya tsara rayuwa. Wannan kuma ya kamata mata su gode ma Allah yanda ya sa waɗannan dokoki na addini na kulawa da su. Allah ya ba mu ikon kulawa da ku yanda ya kamata. Sai fa'ida ta nawa? Ta shida kenan ko? Na biyar ɗin shine yana daga cikin haƙƙin mace a nemi yardanta akan duk wanda aka gabatar mata. Haƙƙinta ne Allah ya bata akan duk wanda za a gabatar mata akan ya nemi aurenta, to sai an nemi yardanta. Sai an nemi yardanta, ba za a aurar da ita ga wanda bata yarda ba. Sai an nemi yardanta ga duk wanda aka gabatar mata in ba ita ta nuna tana son shi ba. Idan ita ta nuna tana son shi kan magana ta ƙare. Ko? Ana gane alaman mutum yana son mutum, sawa'un mace ce ko namiji ne. Akwai alamomin da ke nuna wani ya damu da wani ko yana son shi. Na farko shine zaka je yana yawan maganan shi. Yana yawan maganan shi. Duk mace da take son wani zaka ga tana yawan maganan shi. Ko da ko zagin shi take ba. Ta ce ai wane sakarai ne. In dai tana yawan zagin shi to akwai magana. Akwai dalili. Ba duk zagi ne a wurin mace yake nufin zagi a zuciyarta ba. Ana samun wannan. Shi yasa al'amuran su sai an bi a hankali. Sannan kuma na biyu shine kaga ba ta gajiya da in ta ji ana maganan shi ko in ya ji ana maganan shi. Kamar mu ne mu ji ana ta karanta hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba za mu gaji ba. Ba za mu gaji ba saboda mai ƙaunan shi, san shi ko da shauƙin haɗuwa da shi. To na uku da ake ganewa shine duk lokacin da aka aibanta shi ta fushi. Duk yanda ka ji. Za ka iya ganin mace a gida ta karta ma iya abin da Allah ya kaddara ta karta ma. Amma da za a je gidan biki wani ya ce tab ai wane shi ko kunya bai ji irin ma yanda yake sa hula, sai ka tana ban san walakanci. Duk wallahi don ya taba miji sai dai sama ta rikito. Akwai soyayya. Amma la ta ce ai banza ne wallahi, ni ba yanda ne ya kasa ganewa. To wannan dama can ba ta sa abinta. Amma mace duk yanda kuke saɓani a waje aka taɓa ka, to za ka ga za ta yi fushi in dai tana son ka. Za ta yi fushi kuma za ta kare martabanka da mutuncinka. Wannan yana daga cikin abin da ya kamata a duba. Na bakwai shi na shida, abin da ake nufi da wannan dace wanda aka faɗa a cikin hadisi a wurin budurwa shine a ga wasu abubuwa a tare da ita da suka fito fili ba tare da tefuruci ba. Ma'ana wancan izinin da aka faɗa a nemi izininta, a ga wasu abubuwa da take wanda sun dace da ɗabi'unsu na 'yan mata, sannan kuma yana zuwa da dalilai da suke nuna cewan tana son auren ko da bata furta ba. Ko da bata furta ba ko? Musamman yanzu lokacin waya da suke da wayoyi, kuma saurayinta ne, tana yawan sa su habibi su wane ne. Da wani tattasan zuciya na ji ana faɗa, an ce yaji kuma me za a yi da yaji jama'a? Ina laifi ma a ce zamzam ko a ce madara ko a ce zuma, amma tattasai mu ba ma cin yaji. To ko ka ga tana yin status idan mawaƙi ne da waƙoƙin shi, in mawaƙi take so, in kuma malami ne ta yanko maganganun shi ko. Amma akwai wanda shi mata suka fi yawan yi, shine sai su nemo waƙan Hausa sai su haɗa da hoto. Shi waƙan yana ɗauke da saƙon abin da take isarwa. Allah dai ba da yadda za a yi. Najeriya ne ta yi zafi. Musulunci yana da daɗin al'amari ko? Duk wannan abubuwan da hadisan nan suke nufi shine kar a samu tashin hankali a gidaje. Duk yadda za a samu tashin hankali Allah baya so. Kwanciyar hankali shi ake nema a gidajen, saboda shi batun aure batun so ne da ƙauna. In babu su kar ma a fara da matsala. To sai na bakwai ko? Hadisin ya koyar da mu cewa aure baya yiwuwa sai akwai waliyi. Saboda da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku aurar da bazawara. Kaga cewa kada ku yi ya nuna dole tana ƙarƙashin wani, ba za ta iya aurar da kanta ba. Ga mai tambayan nan da ta rubuto, ga takarda a hannuna wanda ta ce ta aurar da kanta da kanta.
Ya matsayin auren? To kun ga amsanta ya fito. Kuma ba ki zo ba ne ranar Maman Fatima? Ba ki nan ya karanta wannan tambaya? To tambaya ne wata ta tambaya, ita gaskiya ta je ta yi aure da kanta ba tare da mahaifanta sun sani ba. Menene matsayin aurenta? To Allah ya sa ma dai ba auren mutu'a ba ne wanda su Zakzaky suke a Zaria. Dan ni tun muna yara na san lokacin da mutu je gyalle su, kai tun ana kwarbai ma. Tun suna kwarbai kan su koma gyalle su. Album mutum zai je ga hotunan 'yan mata nan kace-kace, sai ya zaɓi wanda yake so, sai a yi musu auren mutu'a na kwana 3 ko kwana 4, sai a zara hotonta. Lokacin ba waya, ba social media, balle a ce ga group nan. In mutum ya zaɓa da ya zo ce wannan, sai a ce ai kaga an yi alama an zara hoton, sai nan da sati ɗaya za ta dawo. Ta zama akuya, ta zama dabba. Haka suke 'yan Shi'a su Zakzaky, haka suke yi. Ina san lokacin ba sharri ba ne, na sani da kaina. Ai mutanen nan sun yi nisa, Allah da ya shirya. To ba a aurar da mace sai da waliyi. Sannan kuma ita bazawara ana neman umarninta, budurwa kuma ana neman izininta. An gane ko? Ko da ko ita bazawaran tana da abin da ta mallaka wanda take ganin ta cancanci ta iya aurar da kanta ba tare da waliyi ba, ko tana ganin cewa ita yanzu ba sai an mata dole ba, ya za a yi shekaranta kaza, 'ya'yanta kaza, a ce ma sai ta jira wani. Me a namijin da yanzu har zai gwada mana? Wasu in suka riƙa haka suke, haka suke. A sha gaya muku, har masu jingina kansu da addinin wasu suna da matsala, suna da matsala. An zo za a je wa'azi, ta ce to ai ya ce ba zan je ba dai. Ka ce to al'ambal ba komai insha Allah, wani in za a je wani lokacin aji. Kafin a gama lodi a mota sai ga ta ta zo, aka ce a kin ce ya ce ba za ki ba, ta ce mun ci dubu ya isa. A fanan Kaduna fa wannan ya faru, a Kadunan nan ni na san wurin da ya faru. Ta ce mun ci dubu ya ma isa. To ka gani daga jin wannan mijin na tausaya ma Allah kaɗai san bala'in da yake ciki. Wai kuma wa'azi za ta je. Ni ko na ce zan so in ji da ta je wa'azin me ta ce? Wani wa'azi me ta je ta faɗa? Ita ga abin da ta ce ma mijinta, to su wanda ta je yi ma wa'azin me ta ce musu? Wa'azi yana tasiri da halin mutum. Idan mai wa'azi zuciyarsa da halinsa ba su da kyau, baya tasiri a mutane. Sai dai ya ta faɗa duk abin da zai faɗa, sai dai ya faɗa ya gama. Amma wanda yake da tsarkin zuciya da kyawun aiki, ko da bai da fasahan isar da saƙo, sai kaga Allah ya yi ma abin da yake faɗi albarka, saboda da zukata Allah yake aiki. To kin zo duk kin ɓata abu, kin yi kaza, kin ƙi bin abin da Allah ke so, ai kin ga baki kyauta ba. Hadisi na 62. Malai ce ihrisi an takuni aghla min adh-dhahabi wal fidda. Babban magana. Malamin ne yana son ku da yawa jama'a. Yace ihrisi, Sheikh Adil ko sunan shi kenan mai littafin, Dr. Adil. Minti nawa rage? Minti 5. Za mu iya karanta hadisin? To mu je insha Allah za mu gane. Malai ce ihrisi, ki kwaɗaitu, ki zama mai tsananin kwaɗayi akan me? An takuni, da ki ga kin kasance agla, kin fi tsananin tsada, min zahabi wal fidda, fiye da gwal da zinariya. Mace ta fi gwal da zinariya daraja. Ko? Nesa ma ba kusa ba. Nesa ma ba kusa ba. Shi yasa ko aljanna fan kuka shiga za ku ga duk matan aljanna nan duk yanda ake siffanta su. Na farko dai ku Allah zai mai da ku kyawawan da kun fi su, ballantana ma su nuna muku wani abu. In ce hankali ya kwanta. Sannan kuma na biyu, dukkaninsu ƙarƙashin ku suke, ba wai sun fi ku ba ne. Sannan kuma na uku, wannan ɗan karen kishin da ke ranku kafin ku shiga aljanna duk Allah zai cire shi. Eh, ka ji ko? Ba ku taɓa kabbara mai ƙarfin wannan ba sai a yau. Lallai akwai abun kenan. Allah ta'ala ya faɗa duk zai cire damuwan da ke zukatan mutane kan su shiga aljanna. Abin da ke bakanta mana a nan ba zai bakanta mana a can ba. Shine wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin. Allah ce ikhwanan, duk ƴan uwan juna za mu zama. Kina ganin ta zaki murna, te murna da ke te miki mara balale.
Wa suke mene? Wa kai ka daɗe. Kun ji sala wai to amma wa zai fi kyan tsakanin su da su? To kin ji ga wata can ta ce ko za ku fi su. Ba ku da matsala, ni dai babban matsala na in shiga aljanna. Wallahi ni dai ni kun ganni nan dan tutturna na da ni ɗin nan mutumin Zaria, ni dai Allah ya taimaka a ce shiga ba matsala. In dai na shiga to koma me an gama mun ni. Ni dai an gama mun. Eh, kuma Allah dan tsarkin sunayenka, ya Allah dan kai ne Ar-Rahman, ya Allah yanda kake da tausayin nan muke tsammanin kafi yanda muke gani, Allah ka sa za mu yi maƙwabtaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar ku damu, da an shiga aljanna manta ake da duk wannan tambayoyin da kuke yi, mantawa za ku yi gaba ɗaya. Ita ni'iman aljanna, inna fil jannati ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala ma la khatar ala qalbi bashar. Kai manzo Allah gaske ne sallallahu alaihi wasallam. Yace ai ta aljanna a cikinta akwai abin da ido bai taɓa gani ba. Kada da ƙauyanci kawai inda aka barki akan kika fara aljanna sai ki mutu. Walla aka shigar da mu aljanna a yanda muke duk mutuwa za mu. Ruɗewa za mu mutu. Eh, shi yasa a kai wai ba ku yadda ba ne? La ilaha illallah. Wai kun san aljanna kuwa? Bari ku ji. Allah ta'ala ya faɗa, idan ba ya upgrading ɗinmu mun dace da aljanna ba, wallahi ba za mu iya zama a ciki ba. Shi yasa da ya faɗi za a shiga aljannan sai ya ce wa yudkhiluhumul jannata, a gaba ya ce me? Arrafaha lahum. Aljannan da sai an upgrading kwakwalwanka, CPU ɗinka ba zai ɗauka ba. Dole saboda za ka ga abin da zai ruɗa ka ne. A nan jihar Nasarawa, ku maza na gaya muku a karatu, wani mutum ne talaka fitik malam, suka haɗu da childhood friend ɗinsa wanda suka yi makaranta tare, sun daɗe ba su haɗu ba. Lokaci na ga kuɗi mafi girma ₦100 ne ko 200. Kawai ya je ce mishi da Allah ina da saƙo zan baka, za mu yi magana. Kawai da ya ɗauko ya bashi abu tum haka a cikin buhu a ɗaure ya tafi. Sai da ya tafi dare sai ya zo ya mai sallama ce da Allah kuɗi ne na baka, ka biya buƙata, na ga rayuwar ta yi kunci, miliyan 1 ce. Kawai matan shi ji suka ji ana kuɗi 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 da tsakar dare. Ni wal Allah ni na san gurin, na je Nasarawa State lokacin ina ga 2001 2002, shekara 23 yanzu ko da huɗu. Kawai matan suka ji ana kuɗi, ni na sauka a makwabtan gidan. Me ya faru? Bai taba ganin kuɗin ba, shine yake watsa fanka fa. Fanka yake watsa ma kuɗin kawai zai haukace. To ballantana wannan ka kai shi aljanna? Na computer science na karanta a kasu, akwai wani story mai ake ce mai skill wane ne, mai ake ce mai criminology ko wa sunan shi, wani course da ake na art da ake kawo ma 'yan science, a kai ma 'yan science su ma su yi, ko skill, general skill ne ko general studies ake ce mai naman general studies. Shi ne akwai pastor da ya ɗauke mu yake gaya mun, yake mun rantsuwa, ya ce akwai wani mutum da a coci yake da kuɗi masu yawan gaske. Da ya zo zai mutu, akwai wata mata da take yawan share titi, ta tsohuwa ce tana sharan titi, sai rubuta will, wasiya kenan, ya gaya ma lauyan shi cewan idan ya mutu a ba matan ne ko miliyan 50 ne ko 100 cikin kuɗin shi, cikin kuɗin shi. Wannan tsohuwan ya ce a bata, tana share coci kuma ta fita ta share titi, titin jama'a haka. To mutumin ko ilai ya rasu, aka zo kuma aka ɗauko lauyan ya kawo yin bayani, iyalan suka ce sun sani kawai a bata. Shi ne sai aka ce to ai wannan matan mai shara a bata miliyan kaza, a bata miliyan kaza, ya za a yi? Sai aka ce a nemi spiritual guide, a nemo wanda yake zai sa mata imanin da za ta iya gane Allah zai iya bata wannan kuɗin, ma'ana wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, amma ta kofan kiristanci. Shine aka ce co fadan ya zo, shi co pastor ɗinsu, shi pastor da kansa yake faɗa mu, ya ce wallahi Ustaz, da aka kira pastor ɗin ya zo, sai ya kira ta, ya zo nan da matan nan, da ta zo na ce mata in Jesus name, ta ce amen. In Jesus name, ta ce in Jesus name, ta ce amen. Ya ce Yesu Almasihu zai iya ba kowa arziki, haka ne? Ta ce gaskiya ne. Kin san Yesu ya zo da arziki da kuɗi mai yawa, zai iya ba kowa ya samu? Ta ce eh. Sai ce to ki kaddara tunani naki, Idan Yesu Almasihu yanzu ya baki kyauta naira miliyan 100, ya ne ne za ki? Sai ta ce sa, sai ta duka ta ce, "Sir, I will give you half." Kawai sai suma. Ta ce ita ta tauka ta tatsuniya yake yi, shi kuma ya san da gaske ne akwai kuɗin. Ta ce eh, ya ce ta ce ya ce ta ce ya ce mata, in Yesu ya baki miliyan 100 ya zaki? Ta ce sai raba biyu sa baka rabi. Kawai sai aka ga ya sume. To shi da kanshi, shi mai wa'azin ya suma. Lokacin da Yakowa yake gwamna a jihar Kaduna, Yakowa, kun sai Yakowa, gwamnan da ya faɗo a jirgi ya ƙone. Akwai ɗan garinsu da ya sa aka bashi kwangilan taki, supply na taki a lokacin yana gwamna. Talaka ne fitik, keke ke turawa. Da alert ɗin kuɗin suka shiga, aka nuna mai tabbas kuɗin sun shiga, wallahi faɗi ya yi paralyze har ya mutu bai lafiya ba. Faɗi ya yi kai tsaye. To malam, ballanta na je aljanna, wannan fa duniya ce wanda ba bakin komai take ba. Jama'a, mun fahimci wannan? To saboda haka Allah ta'ala ya kai mu aljanna. Babaji, zan iya karanta hadisin? A bar shi gobe a daddale shi? To shi kenan, insha Allah. In jama'a, albishirinku, yaushe za mu rufe karatun nan? Ha? Mama? Kaga dattijuwa ta yi magana. Ya za ki bari yan mata su yi magana kwakwafe su? Me kika ce, mama? Bara a nawa muka rufe? 21? Wancan an fara tun farkon Ramadan, wannan kuma an fara azumi a weekend. To kar ku damu, insha Allah. Allah dai ya taimake mu. Wallahi abin akwai wahala ne, ku yi ta mana addu'a. Ku yi ta mana addu'a. Allah dai ya taimake mu, insha Allah. To in Allah da sai Allah ya kai mu gobe ko? Bi idnillahi ta'ala sai mu ɗora. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya sa mu tarayya a lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. To, wa alaikumus salam. Sai dai kuma ba ta hanyar rubutu kika tambaya ne? To, tambaya a rubuce ake yi ba a magance ba, amma yi tambayan ki. Wace ce? Ban ga mai tambayan ba. To, mama, a da girman kujeranki. Ai ke shekarunki ba sai kin rubuta ba, kawai yi tambayanki. Menene tambayanki? To, ai ga wani ɗan samarin nan mai azumi. In na faɗa sai ya maimaita. Ikon Allah. Allah ya sa ya fi ni ilimi. Na'am, me kika ce, mama? Wallahi. Eh, an ce mutum ya sai likafaninsa. Eh. Wallahi fa bana ji. Yawwa mama, ɗan dawo daga gaba, ya haƙuri. Kun tuna magana da take tambaya ko? Mun ce mutum shi ake so ya sai likafanin shi ya ajiye, ko idan ya rasu a siya daga kuɗin shi kafin a raba gado. Shine abin da musulunci ke so. Na'am mama, me kika ce? Allah sarki. Ta ce batun siyan likafani, ta ce ita ta siya haddasa ƙwaryan da za a yi mata wanka. Baiwa Allah. So, amma wai an ce idan shekara nawa? Wai idan mutum shekara 2 bai rasu ɗin ba, to an ce sadaka da shi ya sake siyan wani. Gaskiya ne? Ba gaskiya ba ne. Ba gaskiya ba ne. Kuma ba sai kin sai ƙwarya ba mama. Likafanin abin da ya sa aka ce mutum ya yi da kanshi, ana so ya zamto daga dukiyan halal aka yi. Saboda shi mamaci idan aka rataya shi da wani abu na haram, an kira masa ruwa. Kun fahimci magana? Shi yasa ake so. Galibi mutane ba sa son wannan maganan, bai daɗi ko? Amma haka nan za a haƙura a yi shi. Don haka ba gaskiya ba ne mama. Eh, ba in dai ya tsufa ya rididdigen da kila, kin ga kamar ki yanzu ina fatan ki ƙara shekara zuwa 50 nan gaba. Ta yi dariya. Allah sarki. Ta ce Allah na tuba. In Allah ya ga dama zai iya kai mana ke da ranki da lafiyanki mama. Amin. To saboda haka dai a taƙaice shine ba laifi ba ne. Sai dai idan mutum ya ga yana so ya sabunta, zai iya sabuntawa.
Wallahu alam. Amma na gaya muku likkafani yanda yake a sunna ko? Ba a cewa a yi riga, a yi zani, a yi ɗan kwali. A'a, idan mace ce kawai ta nemi yadi manya guda biyar masu faɗi. Ba laifi idan faɗinsu bai kai ba an ɗinka an jona. Amma dai za a samu wanda zai gaba ɗaya haka ake yi. Idan aka shimfiɗa su gaba ɗaya, na yi muku a wankan gawa in ba ku manta ba, za a shimfiɗa su duka a jere ne. Sai a ɗora ta bayan an tsane mutum a tsakiya. Sannan sai a me? Sai a fara naɗe dama, a shigar da daman shi gefen hagu, sannan a shigar na saman na farkon. Haka za a yi sai an gama na ɗayan, a biyo na biyun, a biyo na ukun, har a je na ƙarshe. Sannan a ƙarshe wanda aka tsaga aka yi sama da shi ɗin nan sai a ƙulle, a naɗo shi ya dawo tsakiya igiyan. Sannan ƙasa shi ma a ƙulle a naɗo a dawo da shi sai a ɗaure. Wannan kuma mun je kabari mu za mu yanke shi mu cire. Ba a yi, shi ne abin da ya sa na faɗi wannan. Wallahi ban zan iya faɗin yadin ba, ya danganta ga girman jikin mutum da tsayinsa. Za ka sani, za ka sani, mutum zai sani. Yanzu mutum zai auna, mutum ya sami igiya ya auna tsayin shi sai ya ƙara. Kun fahimta? Idan mutum ya sami igiya ya auna tsayin shi sai ya ƙara ko zira'i ko rabinsa. Saboda ya can ƙullewa muke yi a ƙarshen. To ki dai ba mu wurin da za mu iya ƙullewa. Duk yana nan a wankan gawan nan da ne muku, na nuna muku ai. Ba mu taɓa yin practical na wankan gawa da muka yi sa'a kamar wannan ba. Ba mun yi a nan da ku ba? Sai me? A nan ne? Ajiya, yawwa. To kin ga keke hayayyako musu yau gashi sun samu dama. Monitor.
Wanda dai na gani a bidiyo wanda
Wankan, ok, to tsaya, tsaya, ok, to ita ma tana da gaskiya. Wankan gawa guda uku muka yi. Guda uku muka yi. Na farko mun yi a unguwar Rimi, a Surami Road. 'Yan unguwar Rimi da suka gayyace mu. Wannan mun yi shi, ya yi, amma ba shi ne gaskiya excellent one ɗin ba. Sannan mun yi wani a unguwar Sarki, Sultan Bello Hall. Shi ma wannan rabi da rabi ne, ba ma ni kaɗai na yi ba. Bayanai ne kawai na yi na wasu ɓangaren. Amma wankan gawa wanda yake complete cikakke shine wanda muka yi a nan Alfaruk. Ai ban taɓa wahala wurin koyar da ku kamar ranan ba. Kan mu gama sai da na jiƙe sharkaf in ba ku manta ba. To saboda haka ranan wannan dai gaskiya ban jin zan iya maimaita wani an wankan gawa aikace da ya wuce wannan, saboda duk kusan abin da muke so kuma muke fahimta ya kamata a sani yana nan. Yana nan a Telegram ɗinmu, a Telegram channel idan kuna Telegram. Yana nan a Facebook page ɗina mai suna Umar Shehu Zaria. In kin shiga videos za ki ci karo da shi, ba amma daɗe da sake posting ɗinsa ba. Sannan yana nan a YouTube. Idan kika yi searching kika sa sunana kika sa wankan gawa zai fito miki. Yana da kyau a duba wannan, gaskiya yana da fa'ida ƙwarai da gaske. Allah ya datar da mu. Alaikum salam, ke ce ta ƙarshe. Kamar mene?
'Yan ƙauye.
'Yan ƙauye.
Sai su saya yadi, sai a musu riga dogo haka, da wando, da hijabi, da ɗankwali, da felle yadi mai girma haka. To kamar su da suka riga suka yi suka ajiye ba
To wannan ai ba 'yan ƙauye ba ne kaɗai. Akwai wanda suke da fahimtar ai ana yin riga da abin nan ɗin. Wannan ni wanda na ce muku a yi shi plain haka ɗin shine irin wanda aka yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kin gane? Ba wai an ce idan aka yi ma mutum mai hulan da kaza bai yi ba ne. A'a, amma in dai kina so ki hau kan sunna ɗoɗar, ki bi annabin da gaske yanda ya yi, to yanda na gaya muku haka yi. Yanda na gaya muku ɗin haka aka rufe Annabi sallallahu alaihi wasallam da waɗannan, mu ma Allah da shi za a yi mana. Kun fahimci magana? To saboda haka nan idan sun yi ba laifi suka yi ba. Idan mutum yana da halin da zai musanya da wancan, gaskiya afdal. Wancan shine asalin wanda ya fi dacewa da sunna. Idan mutum bai da hali, shi ma wannan ɗin likafani ne. Dan akwai wanda suka zo akan waɗannan bayanin, a ce a yi gyauto ma, sannan a yi kaza, a yi kaza, a yaga, har a ce a kai tela ya ɗan take wuri kaza. Gaskiya asali babu duk waɗannan. Amma wanda ya yi ba za ki ce bai yi ba, dan akwai masu wannan fahimtar. Amma in